Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata kishiyar kashi na 40. Ni dai a dada kin tashi kin je gida kawai, daga baya ma yi magana. Dada ta faɗi tana waiwayen ɗakin alhajin su Bashir, daidai lokacin kuwa ya turo keken sai ya fito daga ɗakin. Fuskarsa baya ba fallasa suka gaisa da Adda, ba tare da ko ya kalli inda Dada take ba, ya kira Naziru da ya kafe a guri ɗaya kamar gunki ya ce ya kai shi waje. A ƙofar gidan kuwa bayan Naziru ya aje shi a gurin da yake zama su yi hira da mutane, sai ya kalli Nazirin yana murmushi, ya ce, ka ji abin da uwarku da ‘yar uwarta suka aikata ko? Ni sam wannan Nafisan ba wadda na aura ba ce, ban kuma san lokacin da ta zama mai son kanta da son zuciya irin haka ba. Amma shi kenan, su ma ai sun haifa. Ka yi haƙuri baba, Naziru ya faɗa. Kai zan ba haƙuri ai Naziru, ku da Allah ya jaraba da uwa mara tunani. Ku yi ta addu'a. Allah ya tsare ku da faɗa hali irin wanda ɗan uwanku yake ciki, duk da shi da kansa ya jefa kansa, ba wani ya aike shi ba. Idan kuwa har ta tabbata Bashir ya rabu da yarinyar nan, Allah dai ya rufe asiri. Baba ya faɗi yana zaro kuɗi a aljihunsa, ya miƙa Naziru ya ce, karɓo min katin MTN na kira shi na ji, wayata babu kuɗi. Bari na tura maka ta banki baba, Nazirin ya faɗa, sannan ya masa transfer katin ya danna Bashir kira. Bashir. Sai da gabansa ya faɗi da ya ga kiran alhajinsu, domin muddin ba abu ne mai matuƙar muhimmanci ba, alhajin baya kiransa, sai dai shi Bashir ɗin ya kira shi. Ya san kiran ba zai rasa nasaba da maganarsa da Ma'u ba, labari ya je musu, kuma wannan yarinya ce za ta faɗa, dan sai daga baya ma shiga da na sanin me yasa ya gaya mata. Duk da ko ba yanzu ba ai dole za su ji, amma kila dai kafin sannan ya gama daidaita komai. Bai ɗaga ba sai da waya ta katse ya bi bayan kiran, a ransa yana shirya abin da zai faɗa masa. Barka da rana baba, Bashir ya faɗi bayan da alhajin ya ɗaga wayar. Sai ya mai masa da cewa barka dai Muhammadu, ya aikin, ya iyali? Duk suna lafiya baba. Muna cikin aiki ne ma yanzu, idan ba damuwa zuwa anjima idan muka fita sallah sai na kira. Bashir ya faɗi yana goge zufa da tafin hannunsa ya a jikin rigarsa. Allah ya sa ba wannan magana baban ya bugo su yi ba, dan bai san me zai ce masa ba. Ai magana ta gajeriya ce, tambaya ɗaya ce zan maka sai ka ci gaba da aikinka. Shin da gaske ne ka saki Asma'u? Magana baban ta yi masa diran mikiya, nan da nan ya fara in ina kamar wani sabon kurma, duk ya biya ruɗe. Dakatar da shi baban ya da cewa nutsi mana Malam Bashari, tambaya ce fa, mai amsar e ko a'a. Amma duk ka rikice kamar wanda alƙali ya tsiye? Kaga aiki kake yi, ka amsa min sai na kashe wayata, shikenan. Yadda ya magana a dake ya tabbatar Bashir ba a cikin lokacin wasa yake ba. Da haka dole ya kama kansa, kamar ƙaramin yaro ya ce, eh, amma riƙe bayaninka, ka amsa min ai. Yanzu dai ina so na ji, ka tuna ranar da ka zo min da zancen zaka auri 'yar gurin Fatu? Ka tuna abin da na gaya maka? Bashir ya yi shiru, ya rasa ma wani abu ne ya dabaibaye shi. Da kai nake magana fa Bashir, ka yi min shiru. Baban ya raka masa tsawar da ta saka shi magana babu shiri. Ya ce, eh, na tuna baba. Me na ce maka? Ka tambaye ni dole aka yi min? Na ce maka a'a, ra'ayin kaina ne. Sannan ka sake tambaya ta me Asma'u ta yi min? Na ce maka babu komai. Daga nan kuma fa, ka gaya min cewa Asma'u matar rufin asiri ce, kuma mayafi ce da ta lulluɓe ni. Idan kishiya zan mata na je na nemo 'yar gidan mutunci wadda ta san kimar kanta na haɗa su. Amma na kafe na ce ni Amira nake so. Ba shakka kafiya ta yi amfani. Tun ba a je ko ina ba ta raba ka da uwar gidanka, uwar 'ya'yanka shida. Ko? To ka dai ba a sannu Bashir. Idan ba kai sa'a ba, duniya da kanta za ta koya maka karatun da ka kasa ganewa. Sai ka zub da hawaye a lokacin da babu wani amfani da za su maka. Ita matar fara komai mugun halinta, tana cin wannan daraja ta kasancewar tushiya, bare kai da Allah ya datar da kai da samun mace ta gari, 'yar gidan mutunci. Shine kaga ta wannan hanya zaka gode masa ko? Madalla, ga ka ga fata nan da 'yarta sun ishe ka ba da misali a gaba. Yana gama faɗin hakan ya kashe wayarsa. Sosai yake jin bakin ciki da takaicin abin da Bashir ya aikata. Me yasa tun a lokacin da Asma'u ta nuna ba za ta zauna da shi ba bai goya mata baya ba, ta bar shi tun a sannan? Da ya san haka za ta faru a gaba, da ko da ƙarfin tuwo sai Bashir ya bata takarda a lokacin da ita da kanta ta buƙata. Amma ba a tara sani da ikon Allah. Shi yanzu da wani ido zai kalli yarinyar da ahalinta? Wayarsa ya shiga lalubawa, ya shiga neman namba Alhaji Ƙarami, da a yanzu shine matsayin uba ga Asma'u. Cikin sa'a ya same ta kuwa ya danna masa kira. Cikin mutuntaka suka gaisa kafin suka shiga jimamin abin da ya faru. Kafin ya ce ya turo masa da nambar gwaggo zai kira ta da kansa, tunda Alhajin ya ce bata sani ba. Suna gama wayar ko ya tura masa, da.
Dan shi kansa yana tararradin ta yadda za a sanar mata da wannan labari, a irin yadda ta ɗaukaki Bashir kamar ɗan da ta haifa. Cikin sa'a Alhaji Ahmad yana kiran Gwaggo ta ɗaga wayar. Ba ta da lambar, ya sani. Da haka yi mata bayanin shi ne. Nan suka sake gaisawa tana tambayarsa jiki da su dada. Ya amsa mata da duka lafiya. Kafin suka yi shiru. Hajiya, abu ne mara daɗi ya faru, amma ina so dukkan mu yarda da komai muka gani a rayuwa, maƙaddari ne daga Ubangiji. Yana yin abin da ya so a kuma lokacin da ya so. Alhaji Ahmad ya faɗa bayan da ya katse musu shirin. Cikin rashin fahimtar inda zancen ya dosa, duk da ta san ba zai wuce magana akan Asma'u ba. Da haka Gwaggo ta ce masa, amma Alhaji, me ya faru ne? Ban gane magana da kake ba. Ki yi haƙuri Hajiya, kuma ki fahimce ni. Magana ce akan Asma'u da Bashir. Kin san da aure da mutuwa da haihuwa duk lokaci ne da su. Kuma idan Allah ya saukar da su, babu wani abu da ya isa ya canza faruwa hakan. To a wannan gaban ma Allah ya saukar da ikonsa, ya kawo ƙarshen wa'adin zama a tsakanin Asma'u da Bashir. Gwaggo ta kwaso salati ta dire, cike da jimami ta ce, yanzu yarinyar nan sai da ta kashe auren nan hankalinta ya kwanta? Wai me Asma'u take nema ne a rayuwa? Yarinya a ce zuciyarta babu salama? Shekaru kusan 3 da yin abun nan, na zata ta haƙura komai ya wuce, ashe ita akwai abin da ta ƙulla? Kai jama'a, waɗannan yara namu dai Allah kai musu albarka. Sama wallahi Hajiya ba laifin Asma'u ba ne. Ba ma tun yanzu ba, tuntuni duk abin da ya faru ita aka yi wa laifi, kuma aka danne ta aka saka ta yin biyayya. Saboda ita an isa da ita. Shi Bashir ɗin ne dai dama gaban kansa yake yi a komai. To yanzu ma ya sake nuna mana ya isa da kansa, ya isa ya yanke hukunci babu shawarar kowa. Ya yi saki ba tare da sanin mu ba, bai kuma gaya mun ba, sai matarsa ya gaya wa. Yanzu na tsinci zance a bakin ‘yar uwar uwarsa, na kira shi kuma a waya ya tabbatar min da an yi haka. Don girman Allah ki yi haƙuri. Mun yi magana da Alhaji Tukur, ya ce min baki sani ba saboda sun rasa ta yadda za su faɗa miki. Wannan al'amari bai yi daɗi ba. Shi yasa na ce ni bari na kira ki da kaina na sanar da ke, Bashir bai kyauta mana ba, bai kuma kyauta a kansa ba. Idan Bashir yana da hankali, ko dan irin ƙaunar da kika nuna masa kika fifita farin cikinsa akan na yadda kika haifa, wallahi ko zaginsa Asma'u take ya ci a ce ta ci wannan daraja, ya ɗaga mata ƙafa. Balantana na tabbatar da ko kallon banza ba za ta yi masa ba. Kar kai saurin yanke hukunci cewa laifinsa ne Alhaji. Ita kanta Ma'u yarinya ce mai naci da kafiya. Wanda yake zaune da ita ne kaɗai yake gane halinta. Tsakanin mace da namiji kuma sai Allah. Allah kaɗai san irin ƙuntatawa da baƙin cikin da take masa. Gogo ta katse shi a sanye, dan abin ya dake ta ƙwarai. Mai Ma'u ta yi wa Bashir har haka da zafi da ya sake ta. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Gogo ta faɗi bayan dogon ban haƙuri da Alhaji yake ta yi mata. Haka suka ajiye waya jikinta gaba ɗaya ya mutu. Allah sarki Ma'u. Ita kuma ta jarabawa kenan akan abin da take so. Alhaji Ahmadu kuwa bayan ya gama wayarsa, ya sa wani saurayi abokin Naziru da ya zo wucewa ya tura shi zuwa cikin gida. Har sannan suna zaune a tsakar gida, Adda na zuba masifar da bai san ko akan me take yi ba. Haka ya gungura kekensa ya shige ɗaki, ko a fuska bai nuna musu ya san me ake yi ba. Ya kuma ƙudurce ba zai taɓa yau magana ba, ko da ko ita ta kawo kanta da kanta. Zai ci gaba da addu'a Allah ya raya shi ya kai lokacin da za su girbi abin da suka shuka. A ranar ne zai sille ta tas ya yada mata maganganun da suka daɗe suna ci masa zuciya. Bashir suna ajiye waya gaba ɗaya ji ya rasa miki masa daɗi a rayuwa. Har a yanzu shi bai ga abin da ya yi ba, ya kuma san babu mai fahimtarsa. Idan an tashi kowa bayan Ma'u zai bi, ba za a duba martabarsa a matsayinsa na mijinta da ita take takewa ba. Babu abin da ya faɗaga masa hankali da a kullum Alhaji yake maimaita masa wata rana sai ya yi kuka da idonsa akan Amira. Wannan ai baki yake masa. Kuma ita Amira nan fa ba irin wanda ya sani a baya ba ce. Yanzu ta canza, ta gyara duk wasu halayenta marasa kyau da ake gani a baya. Ita kuma Ma'un da ake wa kallon ta kirki, yanzu ita ce take masa abin da baya so. Ko ma dai menene, aikin gama ya gama. Saki dai ya riga da ya furta. Duk da yanzu dai ya ga yayi zari da ya mata har saki biyu. Dan ɗaya ya kamata ya mata na gargaɗi, amma dai ba matsala. Zai ci gaba da lissafi sai ya rage wata ɗaya ta gama idda, sannan zai ce ya mai da ita. Duk da ya san tabbas zai ji jiki na rashin Asma'u a kusa da shi, abin da bai taɓa koda mafarkin faruwarsa a rayuwarsa ba. Amma ita ta janyo musu hakan. Daga ita har shi dole ne su shiga gararin rayuwa kafin komai ya daidaita. Dan ta wannan hanya ce kaɗai zai hora ta, ta yadda gaba ko an ce ta sake yin musu da shi, ba za ta yi ba, bari har ya bata umarni ta ƙibi. Haka ya riƙa saƙa da warwara har lokacin tashinsa aiki yayi. Ya san yanzu yara sun koma gida, zai ba su daga nan zuwa jibi har Amira ta zo. Don ko ya ɗauko su yanzu ba zai iya musu hidimar da suke da buƙata ba, dole sai mace.
Don haka dai zai ci gaba da ja har zuwa sannan. Don idan ya shiru za ta ɗauka ya bar mata yaran ne. Asma'u. Ganin har magariba ta yi Bashir bai zo da wani tashin hankali ba, ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Ta yi tunanin ko ya haƙura ya sakar mata rayuwar yaran ne. Tunda ta ji sun ce ya dawo, har masu Ahmad sun je gidan ya ba su chocolate. Bayan Isha tana zaune wayarta ta yi ƙara, ta share ta, don ta gaji da amsa waya. Kamar wutar daji labarin mutuwa aurenta ya karaɗe Gombe, sai kiranta ake ana mata jaji. Ta rasa ta wani bakin ta fita, amma ba ta raba ɗaya biyu, Bashir ne ya gaya matarsa ko ‘yan uwansa, su kuma suka kwasa suka baza a duniya. Dama kuma mutane masu jiran kiris, nan da nan labari ya zagaya. Har waya ta ƙaraci ƙararta bata ko duba ba, can sai ga Amna ta fito daga ɗaki da wayarta a hannu. Ta miƙa mata tana cewa gogo ta ce wai ta kira ki biki ɗauka ba. Karɓar wayar ta saka ta a kunnenta kawai, don ta tabbatar labari ya riga ya isar mata yanzu. Cikin sanyin da ya aure ta yanzu ta gaida gwaggon. Kafin ta yi shiru, tana jiran ta ji ta inda za ta rufe ta da faɗa. Amma ga mamakinta sai ta ji ta ce ma'u, yi haƙuri. Shi aure rai ne da shi. Idan lokacin mutuwarsa ya yi ko da dalili ko babu sai an rabu. Sannan kowa da kika gani da irin ƙadararsa a rayuwa. Mutuwar aure ba ta da daɗi. Amma kar hakan ya sa ki ɗauka gazawar ki ce ta janyo, ko kuma wani ne sila haka. A'a, babu wanda ya sai ya ƙulla aure ko ya kashe shi, sai Allah. Don haka ki ɗauka cewar wa'adin da Allah ya ɗibar wa zamanki da Bashir ne ya ƙare kawai. Kar kuma ki ce za ki saka kanki a damuwa ko wani abin, kin ji ko? Ki yi addu'a, Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Saki nawa ne? Cikin karyewar murya na ce mata wallahi gogo ma ban masa komai ba. Kawai saboda ya ce na bar aiki na saboda Amira, shikenan abin da ya faru. Na sani, Suhaima ta gaya min komai. Ki yi haƙuri, yanzu dai saki nawa ne? Ta sake tambaya ta, sai na ja majina, dan ta tuno min da kukan da na bari. Na ce mata saki biyu ne, kuma na yi ɓari ɗazu da safe. Subhanallahi, ɓari kuma, a garin yaya? Dama kina da cikin ne? Gogo ta tambaye ni murya ta cike da alhini. Sai da na tsagaita kukan na ce mata, ni ma ban san da shi ba. Shekaran jiya na je asibiti na dawo, ban ma kai ga sanan masa ba ya sake ni. Yanzu bai san da magana cikin ba ma bare barin kenan? Ai ko ya kamata tun wuri a gaya masa, tunda kin ga kenan kin gama idda. Kar ya je ya ta lissafin bogi, tunda da sauran igiya a tsakaninku. Gogo ta faɗa. Da mugun mamakin magana ta nace yanzu gogo har kina zaton ci gaban zama tsakanina da Bashir? Ai gogo ko shine autan maza na haƙura da shi. Saki fa ya min, sakin wulaƙanci akan kishiya. Wallahi sai dai ya zauna da ita wadda yake so har ƙarshen rayuwarsa. Ko zai mutu dan na gama aurensa. Dan Allah a wannan karan kar ki ce zaki tilasta min koma gidan Bashir. In dai ba so kike zuciyata ta buga na mutu ba kowa ya rasa ni. Na faɗa ina ƙara fashewa da kuka. Ƙarshen abin da gogo za ta sake min a yanzu, ta maida ni gidan Bashir. Ba dan na daina son Bashir ba. Wannan na san wani abu ne da har na mutu yana raina, amma na tsani zama da shi, ba kuma na fatan Allah ya kawo dalilin da zai maida ni gidansa. Duk da yanayin da take ciki sai da ta yi dariya kafin ta ce ni ban ce ki koma gidan Bashir ba. Amma idan zama bai ƙare a tsakaninku ba, haka za ku gama duk abin da za ku yi kuma ku koma ku ci gaba da zama. Don haka duk abin da za ki yi, kar ki tsananta, ko don albarkacin zuri'ar da ke tsakaninku. Sannan maganar yara idan har ya matsa ki bashi ‘ya'yansa, kar ki ce za ki tsaya ja in ja. Tunda yana da mai riƙe masa shi kenan. Ke kuma zaman ki a nan ba zai yiwu ba. Zuwa safiya zan kira Alhaji Ƙarami, ko dai ki nemi transfer ki koma can Abuja gabansa, ko ki aje aikin naki ki dawo gidanku ki zauna. Amma dai ba za ki zauna ki kaɗai a nan ba. A gaba ɗaya tsarukan na gogo babu wanda na ji yayi min. Ba na jin zan iya ba Bashir yara na. Magana transfer kuma ko barin aiki, ta manta aikin a kansa aka sake ni? Sannan na bar shi? Ai kuwa na tashi a tutar babu. Amma yanzu ba zan musa mata ba, zan bata ta yi magana da Alhaji Ƙaramin. Na tabbatar shi ba zai bari a raba ni da ‘ya'yana ko aikina ba. Haka muka yi sallama tana sake yi min nasiha. Na kuwa ji daɗin magana da ita sosai. Muka rabu tana jaddada min da na sanar da Bashir magana ciki da kuma barin da nai don gudun abin da kaje ka dawo. Haka na kwana da niyyar gobe idan ya zo kai yara makaranta zan gaya masa, don da alama bai ga takardar da na ajiye masa ba. Bashir. Yau ma dai a hanya ya siyo abincinsa. Haka ya dawo gidan nan a yadda ya bar shi sai ma ƙarin datti da ya yi, saboda ƙurar ƙasan gado da suka watso masa falo ɗazu. Haka ya shiga ɗakinsa ya wanka, gaba ɗaya gurin ya hargitse masa. Ya ma rasa ta yadda zai fara mai da kayansa cikin wardrobe, tunda ya saba da an kawo masa guga, Ma'u ce take jera komai a inda ya dace. Haka ya zura jallabiya ya dawo falo ya kaɗe ƙura, ya zauna ya buɗe abincin. Loma uku ya ture, gaba ɗaya abincin ma ya fice masa daga rai.
Dan bakinsa ya saba da mai daɗi. Duk da wannan ɗin ma mai daɗin ne, amma ɗanɗanon girkin Ma'unsa ya bambanta da na kowa. Shi kaɗai ne abincin da kowa iya ƙamshinsa yana riƙe masa yunwa. Dan shi fa abinci in dai ba nata ba, ko ya ci baya jin ya ƙoshi. Sai dai kawai cikinsa ya cika, maganin yunwa. Amma ba wai dan ya gamsu da cewa abincin ya ci ba. Yana zaune yana danna waya su Ahmad suka shigo gidan da gudunsu. Ganin su ya ɗebe masa kewa har aka kira sallah suka tafi masallaci tare. Yana kallon Aliyu ko inda ya ji yaron bai kalla ba. Ya yi murmushi kawai. Da suka da za su tafi ya ɗauko cakulet da basu har da sauran abincin da ya ci. Kafin ya raka su har ƙofar gida suka shiga. Yana jiyo ƙamshin abinci da alama girki suke. Ba don kar mutuncinsa ya zube ba, babu abin da zai hana ya shiga ya ci. Amma ya ƙudure a ransa dole ya koya Ma'u hankali, ta yadda da kanta za ta bi shi ta bashi haƙuri. Aƙalla sai ta kusan kwana 100 da wani abu kafin cika idarta. Don watanta mai kwana 36 ne, kafin sannan kuwa ta yi liƙis, ta yadda ko kara ya ajiye ba za ta sake tsallaka ba. Haka ya ja jiki ya wuce yana haɗiyar yawo. Ƙarshe sai shayi ya sha da wani guntun kek da Allah ya sa ba su ɗauke ba. Ya haɗa da dambun nama, shi ma irin wanda take masa ne ya ajiye a ofis, ya tuna yana mota ya ɗauko shi. Sai da ya je kwanciya, idan sai kai kan farar takardar da tun jiya ya ganta amma bai buɗe ba. Daga kwancen ya janyo ta ya buɗe, yana mamakin ko tasa ce ma ya manta. Sai dai tambarin asibiti da sunan Ma'u da ya gani, ya sa ya ƙara hasken fitila don ya gani da kyau. Kai Allah na gode ma, wallahi Allah na so na, ya faɗi a fili cikin farin ciki. Wannan wata dama ya samu don ya tabbatar sai Ma'u ta kawo kanta da kanta, musamman da yawancin cikinta yana ƙara mata buƙata. Yana zaune za ta zo har inda yake ta bashi haƙuri. Kai wannan abu ya masa daɗi. Hotonsu da shi da ita da yake akan bedside drawer ya ɗauko yana shafa fuskarta. Ranar anniversary ɗinsu na shekara 10 suka ɗauke shi, daga shi har ita suna dariya. Ya manta dariyar me suke yi a lokacin. Sambata fuskar ta yi kafin ya ce ki yi haƙuri Ma'una. Na san sai na fi ki azabtuwa da rashin ki a kusa da ni. Amma ke kika jawo mana. Taurin kanki da kafe yake sa komai ya faru. Amma yanzu ga dalilin da zai dawo min da ke cikin ruwan sanyi. Na samu. Ina son ki Ma'una. Ranar Juma'a Amira ta tafi Legas. Da yake saukar yamma tai, sai da Bashir ya tashi daga gurin aiki sannan ya biya ya ɗauko ta suka wuto gida. Ina zaune ɗaki na Jafar ya shigo da gudu yana ce min mami, Abi ya dawo. To sannan sa Jafar, na faɗi ina duba wani document da aka turo min daga wurin aikinmu. Ai mami ba shi kaɗai ba ne, tare suke da Anta Amira. Jafar ya sake faɗa, sai na ji kamar an saka min stop. Na ɗago na kalli yaron kamar mai son tabbatar da abin da yake faɗa. Sai ko ya ɗaga min kai yana cewa ita ta zo, ga su Ahmad can ma sun tafi gurinta. Kuma na ganta da akwatunan kayanta, ila ta dawo gidan kenan ko mami? Ka je ka kira su magariba ta yi. Na faɗi kafin na mai da kaina kan abin da nake, amma san ban gane komai. Idan na ce zancen zuwan Amira bai dake ni ba, na yi ƙarya. Ta tabbata kenan da gaske saboda ita Bashir ya sake ni, tun daga ta nan ya kawo ta nan ɗin. Allah kai ne Allah, kai min sakayya akan duk wanda ya cutar da mu. Na faɗa a fili bayan na ajiye tab ɗin da ke hannuna, don san na daina gane abin da nake. Na rabka tagumi, sai kuma na janye, na ce da kaina tagumi fa bai ganni ba. Don wuri gara na tattara shirgin baban Ali na ajiye a gefe, na fuskanci abin da zai tunkaro ni a gaba. Yana faɗan hakan na miƙe na shiga bayi na wanka. Yana cikin shafa mai Muhammadu ya shigo da leda a hannunsa. Ban san ko menene a ciki ba. Mami, wai gashi in ji Anta Amira ta ce in kawo miki tsaraba. Ya faɗi yana ajiye leda a kusa da ni. Har ya juya zai fita na janyo shi. Sai da na zare masa idanu kafin na ce ɗauki ka fitar da ita can bola ka yar. Idan na kuma ganin ka shiga gidan nan sai na cire maka kunni. Wuce ka je ka kira min Ahmad. Dama ku ne masu shegen yawo ai, buni buni kun tafi can. Haka na ci gaba da shirya ina mita. Sai da na sake tara su gaba ɗaya na ja musu kunne akan babu su babu zuwa gidan Amira. Idan ma ubansu suke son gani to su jira, ai yana fitowa sai su gan shi a waje. Amma ban yarda wani ya sake zuwa gurinta ba. Washe gari da yake Asabar ce ba mu tashi da wuri ba sai gurin 10 safe. Da haka kafin mu ci abinci mai wanka an fara kiran sallah azahar. Aliyu ne sa su a gaba suka wuce masallaci. Da suka tashi dawowa shi kaɗai shigo ba tare da sauran ba. A'a, ya na ganka kai kaɗai? Ina ƙannan naka? Na tambaye shi ina gyara hijabin jikina dan zan leƙa gidan anti. Ba ta jin daɗi kwana 2 ita ma. Mun taho a hanya suka ga Abi, shi ne ya ja su gidansa. Aliyun ya faɗi yana zama kan kujera. Sai na yi kwafa na ce wato ba su ji abin da na gaya musu jiya ba ko? Na san Jafar ne zai ja su. Za ku su da su same ni. Farida ta so ki raka ni.
Ke kuma Amna, idan kin gama cin abincin in za ki to. Na faɗa ina nufar ƙofa. Kallo ɗaya ne wa gidan Bashir, shi ma bisa kuskure, na shige gidan anti. Ban zauna ba ganin baba yana gidan, dan a zato na yana gidan uwar gidansa ne. Dan haka a tsaitsaye ne mata sannu. Yana ta in zauna mana, na ce masa a'a, an jima na dawo, muka fito. Yana sako kafa ta waje na kyakkyawan gani da Bashir tare da matarsa. Saboda tsabar salon munafurci ta ɗauki Ahmad, sai rinjaye ta yake kamar za su faɗi, suka shiga mota. Yana jin Ahmad ɗin na cewa, "Mami, Abbi, ga mami nan, ba tare da ita za mu je ba?" Ko iskarsa ban waiwaya na kalla ba, na shige gida. Ban kai ga cire hijabi na ba, na ji an turo ƙofar an shigo, ga kuma ƙarar takalmi kwas-kwas, alama dai mace ce. Sai na waiwaya na ga waye, ido na ya sauka akan Amira. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta ƙaraso cikin falon. Ni dai ina tsaye ta samu kujera ta zauna tana wage-wage. A lokacin Allah kaɗai san abin da nake ji a cikin zuciyata. Amma na riga na yi wa kaina faɗa. Ba dai na sake wani tashin hankali akan Bashir ba, tunda dai yanzu babu abin da muka haɗa da shi. Da haka ni ma sai na fasa cire hijabi na, na zauna kujerar da take kallonta, fuska ta haɗe ba tare da na yi magana ba. Cap ɗejan. To ai dama kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ke ma'u dama kin san za ku dinga clashin da Bashir. Kuma kin san a zaune take ya ɗauko matarsa ya kawo, tunda dama take-taken da ya kawo ku wannan matakin kenan. Amma dai Amira nan da ƙarfin hali take. Me kuke tunanin zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.